Da na yi soyayya da malamin islamiyya gwara na yi soyayya da ɗan iska. Story time. Na faɗa kuma zan maimaita, da na yi soyayya da malamin islamiyya gwara na yi da ɗan iska, domin na san da ɗan iska nake soyayya ko da ma wani abun ya je ya dawo. Na ga wani labarin ki da kika yi posting akan malamin islamiyya. Wallahi tallahi ba zan yi kaffara ba, malaman islamiyya da dama, ban ce duka ba, amma wallahi akwai wasu malaman islamiyyan 'yan iska ne, suke maida kansu malaman islamiyya domin a musu kallon mutanen kirki, amma babu wanda ya kai su lalata yaran mutane. Bana zuwa islamiyya, amma malamin islamiyya yana zuwa gidanmu ya koyar da ni. Dalilin da yasa kuwa bana zuwa islamiyya saboda ina makarantar boarding. Don haka idan aka sa ni a makarantar islamiyya kamar asaran kuɗi ne, domin kafin nan ma a yi time na tafi makaranta. Haka dai gashi nan dai, shi yasa kawai na dakata da zuwa islamiyya. Tun na gama primary school na dakata da zuwa islamiyya. Domin kuwa daga JSS 1 ɗina har zuwa university ɗina ba a gari na yi ba, boarding school na yi. Na yi boarding school daga JSS 1 zuwa SS, sannan da na tashi tafiya university ma ban tafi a garinmu ba, a wani garin na tafi. Shi yasa malamin islamiyya yake zuwa har gida ya zo ya koyar da ni da yardan mahaifina. Mahaifina ganin cewa yana son na samu ilimin Arabiyya sosai da sosai, yasa ya ɗauko malamin islamiyya ya kawo shi gidanmu domin ya zo ya dinga koya min karatu. Wannan malamin tun zuwansa bai fi da wata ɗaya ba ya ce da ni yana so na, yana son mu fara soyayya. A lokacin ni dai ban fara soyayya ba, duk da a makarantar boarding nake, amma na mata ne, sannan babu maganan wani soyayya, ni dai bana yin haka. Na nuna masa a'a, sannan ma babana ya ce kar na yi soyayya sai na gama makaranta. Ya dinga min daɗin baki, ni dai ban yarda da daɗin bakinsa ba, domin ina tsananin tsoron mahaifina, domin mahaifina ba shi da wasa. Akwai wata rana babu kowa a gida, daga ni sai malamin islamiyyar mu, ya zo koyar min kafin nan mamana ta fita, ta bar ni daga ni sai shi a bayan sun fita da sauran 'yan uwana sun je kasuwa, aka bar ni da ni da malamin islamiyya. Ya koya min duk wani abun da ya kamata ya koya min, amma kuma bai tafi ba, sai ya tsaya, domin muna fara koyarwan nan ne bayan sallar azahar, sannan da la'asar ya wuce. Sai ya tsaya yana ta jana da surutu, ya sa mana kallo a sitting room kamar yadda muka saba zama, domin a gurin sitting room ɗinmu a nan muke zama yake min wannan karatun nawa. Sai na ga malamin islamiyyar mu ya fara laluɓa na. A nan dai malamin islamiyyar mu ya so ya yi min fyaɗe, Allah bai bashi sa'a ba, domin kuwa na bashi mamaki, sannan na bashi mamaki fiye da tunanin shi, a cewarsa bayan ya dawo bayan kwana 2. Da bai ci nasarar yin min fyaɗe ba, shine kuwa ya fara hantara na, yana nuna min tsana. Daga ƙarshe dai sai dai iyayena suka kore sa, suka ce mishi a'a, an ce ya zo ya koya min karatu ne, ba wai ya zo ya dinga hantara na ba. Sannan ma ai yaro baya iya gane karatu da hantara. Kun ji yanda na yi na rabu da wannan tsinannen malamin islamiyyan da ya so ya ɓata min rayuwa. Da ni ma yanzu ina da na sani kamar yadda wannan wanda ta baki labarin nan take da na sani. Wallahi malaman islamiyya da yawansu 'yan iska ne. Sannan kuma na kuma na faɗa, duk da yanzu na yi aure, amma wallahi tallahi idan zan sake zamani ko wani abun nan a dawo da hannun agogo baya, to da na yi soyayya da malamin islamiyya gwara na yi da ɗan iska, na san da ɗan iska nake soyayya. Dan ni a yanzun haka wallahi tallahi na ci alwashin ‘'ya'yana babu su babu malamin islamiyya. Bana son wani alaƙa ya haɗa ‘'ya'yana da malamin islamiyya. Domin a cikin malaman islamiyya akwai 'yan iska da dama, kuma ina kira ga makarantar islamiyya su yi ƙoƙari su dinga tantance kalan malaman da za su kawo makarantarsu. Domin wasu wallahi 'yan iska ne suke zuwa muku a siffan malamai domin aiki a makarantarku. Kuna cikin makaranta ana nan ana ɓata ɗaliban makarantarku. Iyayen yara sun kawo amanar yara sun baku, amma kuma malamai suna nan suna ta cin amanar iyaye. Domin wallahi ko a makarantar boko ba a iskancin da malaman islamiyya suke yi da yaran islamiyya. Wallahi ni dai na faɗi nawa, saura kuma in ji wani ya zage ni. To jama'a, ni dai ba ni na faɗa ba, labari aka bani, ni kuma na zo na bayar. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Wannan labari akan malamin islamiyya.
Shin haka ya taɓa faruwa da ke, ko kuma kun ji labarin wanda irin haka ya taɓa faruwa da shi? Don Allah ku faɗa mana a comment section. Idan kina da labari ko kana da labari kake so in bayar, za ka iya min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Kar ku manta ku je YouTube channel ɗina, link on my bio, ku yi min subscription. A nan nake posting labarai da dama wanda ban samu na yi posting a nan ba. Allah ya sa mu dace, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Sai mun sake haɗuwa a wani sabon labarin.
Please subscribe to my YouTube channel.